Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin tsira, annabin aminci, annabin yarda, annabin ni'ima, annabin rahama, maɗaukaki ɗan fadar la ilaha illallah. Mai kujera ƙwaya ɗaya a fadar Allah. Kamar da na gaya muku, wannan kaset Albidaya wan Nihaya na awa 500 ba ana yi ne dan an yi ba, ba a faɗa don haka, a'a. Allah ne ya ce wala in shakartum la azidannakum. Idan ne muku kyauta kuka gode mun sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, Allah bai mana arziki ba, bai mana albarka ba.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, mai arziki ɗan masu arziki, amintacce ɗan amintattu. Ai mai wa Allah godiya. Ya ce annabinmu ne mu al'ummarsa ne, sai mu gode wa Allah. Kuma gashi Allah yana ƙara mana. Kuma ya ce da annabi wa amma bi ni'mati rabbika ba laifi ka zantar da ni'imar da muka yi maka. Mai jin daɗi ya ji daɗi, mai hassada ya hamsada, Allah ce in damƙe shi. Ko ka ji dalili, tunda ba wanda baya cin arzikin manzo Allah, ba kowa yana ci. An gane ko? Na taɓa gaya muku, in jaddada wancan kalmar ta Ƙur'ani. Ka san shi kansa Ƙur'ani kullum kamar sabo ne, an sauke sai a kuma karanta shi, sai a je sabo kar. Haka Ƙur'ani yake, kamar sallah ce da kai ta asuba, an ka zo azhur sai ga sabuwa ce, gobe ma ita din zaka kuma yi. To haka Ƙur'ani, haka Annabi Muhammad yake, kullum darajojinsa sababbi ne, martabarsa sabuwa ce, domin me? Ba mai irinta, shi kaɗai ne irinsa, shi kaɗai ne mai martaba irin tasa, shi kaɗai ne mai albarka irin tasa, shi kaɗai ne maɗaukaki irin ɗaukakarsa, shi kaɗai ne mai asali irin asalinsa. Duk duniya sama da ƙasa ba mai asalin Annabi Muhammad. Kaga sai mu gode wa Allah. An gane ko? Allah Qur'ani sa ya ce waccan ayar da mutane suke ta kai kawo a kanta, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Haka Qur'ani ya ce. Na taɓa gaya muku da Allah ya faɗi wannan kalma. Qul, Allah ya ce ya habibi, ka gaya kowa a duniya bi fadlillahi, da falala Allah. Aka ce me falala Allah? Sayyidi Aliyu sufi ne, karramallahu wajahu, ya ce ai falala Allah ai annabi ne, ai ba sama da shi. Kana da hujja? Ce ina da hujja. In ka sauke Qur'ani so 1000, Allah ba zai sauke ma Qur'ani ko so ɗaya ba. In kai sallah raka'a 1000, Allah ba zai ma raka'a ko ɗaya ba. An gane? In ka je kai haji 1000, Allah ba zai ma ba. Zakka 1000, Allah ba zai ma ba. Amma an kai salatin Annabi Muhammad, to shi ma Allah ka sa shi aiki sai yayi. Kalli halitta Allah, duk wanda yi salati sai Allah ya masa. Kuma sai ake cewa ma Allahumma salli, Allah ka yi salati. Umarni kake bi Allah, kuma shi ce ka bashi umarnin. Wa ke sa Allah? Ba akwai mai sa shi, akwai mai hana shi, yanda ya ga dama haka yake. Sai ce akan wannan habibun naku bani umarni kuma ne. Kisa an ka tashi Allah ya ce ba ku isa ku ƙara annabi na ba, ni kaɗai zan iya ƙara shi. Kisa an ka ce Allahumma, Allah sai ce na'am, salli ki salati, sai ce zami nawa? Kai kaga dama kai 10 sai ma 100. Ba haka ba ne? Ai abu ne yake a rubuce. In kai 100 ya ma 1000, in kai 1000 a mai da kai tamkar lokacin ma baka tafi ka. A wata ruwaya Za ka je gaban Allah baka da zunubi ko ƙwaya ɗaya, salatin ya wanke ka. A wata ruwaya ka faɗa da ka faɗa da mai salatin manzan Allah za ku shiga aljanna. Baka dace ba? Shi kaɗai za ka yi wannan ka samu aljanna awa ɗaya. Amma billahi duk wata ibada da za ka kila wakala ce, ko ya karɓa ko ki karɓa. Shi ko salatin in kai shi kaɗai ne Allah ya ce ba za mu biya bashi da shi ba. Kai fa salatin annabi ko darri ya kai sai ka samu lada. Ko bautar Allah kai in darri ya ce baka da lada a gun Allah, amma bar da salatin annabi Muhammad. Ai kaga ko wannan annabi da zo dai kana Allahumma salli ala, a ce ka ji wa dan a gani, ce idan a gani sai Allah ce mun gani, to kuma za mu baka lada. Ka ji wa shi annabi da yake. To in ba wannan ba, ko adam muna zaune ka zo ka ba da kuɗi dan a gani baka da lada. Ƙarshe ma surkul asgari, ƙaramar shirka ce riya, ka yi abu ba dan Allah ba, amma badda salatin annabi. Ba za mu gode wa Allah ba da ya ba mu wannan annabin, ya ba mu, wallahi fa ba mu annabi aljanna ce. Allah da kansa ya rarraba aljannas. Wannan salatin in kai to me ya rage ma? Annabi ba gaskiya ba ne? Allah ba gaskiya ba ne? To su suka faɗa. Mu kuma abin da za mu sai mu imani, mu gaskata maganar annabi. Kai mun salati 1000 ka tafi aljannan, tsaya in sakaci? Ai dole in tsaya na yi. Ko ba haka ba? Ko labewa na yi na yi. Ni dubu ce to Allah na bi magana annabin ga dubu na yin tura. Sai in jira ni kuma sakamako. Ai haka ne ai. To an gane ko? To kaga a nan dan uwa, amma an kai salatin annabi Allah zai ma salati. Wannan a rubuce ba wani malami da isa bani akanta. An gane? Kuma sannan shi salatin na annabi alaihi salatu wassalam wajibi ne, dole ne, farilla ne, Allah ya ɗora shi kansa, ya ɗora masu imani. Ka taɓa ganin farilla akan Allah? Amma sai ya ce ni na ɗora kaina, ni zan taimako ta sa ni kuma zan ta yi. To kaga magana ta ƙare. Shi sa kullum abin da ya sa nake mai ta wancan kalmar. Wani ke cewa wai in kai salati ɗaya wai ka biya haƙƙin annabi. Wannan ai ƙarya ce. Yanzu da annabi ce in kai ɗaya ma 10, in kai 10 ai ma 100, to ya za a yi da wannan karatu? In ka ce wancan ɗayan na biya haƙƙi, sai in ce to wancan da annabi ya faɗa fa ba zan same shi ba? Ko bar da shi ga sunan ratata ma. Ratata a yanzu mu shigo, ai ba mu shigo salatin ba yanzu. Dan shimfiɗa muke. A gani Allah ya sa mu dace. To kaga a nan ƴan uwa wannan kenan. Aka ce wa bi rahmati, da rahama Allah. Waye rahama Allah? Sai dai Ali ce annabi Muhammad. Kana da hujja? Ya ce eh akwai hujja. Qur'an ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kun gane? Da na tashi ne bincike sai na gano wannan kalmar a bakina zaka ji ta. Ba alfahari ba. Yanda alaminan take a cikin mutanen, ba za ka ji wani ya zo ya zazzage ta akan annabi sai a bakina. Kuma la fakara, ba alfahari ba ne, a'a baiwa ce da Allah ya yi annabi ya lamuni ake faɗa. Aka ce alamina da Allah ya ce dan ka zama ba mu aiko ka duniya ba sai dan ka zama rahama ga kowa. Sai muka gano alaminan nan mala'ikun Allah na duniya kaf sunansa alamina.
Duka ɗaya.
Ce ne ɗaya. Tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ‘ya da za a nan gaba sunansu alamina. Manzanni 124,000 sunansu alamina. Annaba kai, manzannin da aka aiko 312 badda wannan ake wa salati. An gane? Duk sunansu alamina. Dabbobin daji da na gida sunansu alamina. Tsuntsayen daji da na gida sunansu alamina.
Shida.
Ƙwarika na daji da na gida sunansu alamina.
Bakwai.
Dabbobin daji da sunansu alamina.
Takwas.
An gane? Teku-teku da abin da ke cikin tekun, dan mu kifi muka fi sani. To ƙwarukan cikin ruwa sun fi na kan tudu yawa. To duk sunansu alamina.
Mun gode.
Shi kansa ruwan sunansa alamina. Duwatsu kaf na duniya sunansa alamina.
11.
Bishiyoyi kaf sunansu alamina.
12.
Sama ƙasa ta ɗaya da abin da ke cikinta na mala'iku da dabbobi iri-iri sunansu alamina.
13.
Ƙasa ta biyu sunanta alamina da mala'ikun ciki.
14,
Ƙasa ta uku da mala'ikun sunanta alamina.
15,
Ƙasa ta huɗu da mala'ikun sunanta alamina.
16,
Ƙasa ta biyar da mala'ikun sunanta alamina.
17,
Ƙasa ta shida da mala'ikun sunanta alamina.
18,
Ƙasa ta bakwai da mala'ikun sunanta alamina.
19,
Wa mata ta fara da Ƙur'ani ya faɗa. To duk tarkato su sunansu alamina. Kwana a nan.
Mun gode.
Iska mai bugawa, iskar junub, iskar aƙima, iskar yamin, iskar shimal, iska ta masharik, iska ta magarib, sarsarin atiya, wacce Allah bayanin ta alƙur'ani.
Biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai,
An gane? Wacce in ce zuƙa ta haka ta dawo, tafiya wata uku take. Zuƙa ɗaya fa kamar ka cilla bullet ya fita put, to za ta je can ta dawo. Yaya? To ka ji wata irin iska fa. Ai ba Allah bai taɓa saka ta a duniya ba. In ya kama zai sako ta. Sai ya duba al'umma annabi Muhammad ne. Ne alƙawari shi da manzon Allah ba za a saukan mana da bala'i ba. Wallahi. Ai shi sa kake ganin alhamdulillah muna ta cin arzikin annabi.
Mun gode.
An gane? To sunan su alamina. Sama ta ɗaya da mala'ikun da suke ciki, mai a cikin saman mala'iku ne su jundullahi da alkausara da a nan suke, Nilu Furatu suna nan. An gane? Baitul Izza a nan yake. Sannan abubuwan da suka kewaye duk mala'iku ne. To duk tarkato mun sunansa alamina.
9,
Sama ta biyu sunanta alamina.
3,
Sama ta uku da mala'ikun sunansu alamina.
4,
Sama ta huɗu da mala'ikun sunansu alamina.
5,
Sama ta biyar da mala'ikun sunanta alamina.
6,
Sama ta shida da mala'ikun sunanta alamina.
7,
Sama ta bakwai da mala'ikun sunanta alamina.
8,
Mustawan sunansa alamina.
9,
Baitul Ma'mur da mala'ikun da suke ɗafin sunansu alamina.
30,
Lauhu da ƙalamu na Allah sunansu alamina. Sidratul Muntaha da abun da ya kewaye ta sunanta alamina.
2,
Fada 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 fadoji na Allah sunansu alamina. Lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, ƙaharutu, duk haɗa su sunansu alamina. An gane? Alkursiyun Allah da abun da yake jikinta na mala'iku sunanta alamina.
5,
Hijabai sunansu alamina.
6,
Rana, wata, taurari, an gane? Ruwa, girgije, iska, guguwa, duk tarkata su sunansu alamin ya su a can. Mu je kankat al'arshin Allah wacce duk tafo nan girma sunanta alamina.
9,
Waye bai ci arzikin annabi Muhammadu ba? Kowa ya ci arzikin annabi. Shi yasa ka tana cewa sama ta ci arzikin annabi, duniya ta ci arzikin annabi. Waye faɗa? Allah. Allah ne ya faɗa. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alamin abin da ba alami Allahu ne. To na ga nasin da Allah ma ya ci arzikin annabi Muhammadu. Magana ba ta ƙare ba. Ko ba ta ƙare ba? Ka san da sai ku ci a wani waje. Eh, da Allah ya ce duk motsin kudura ta sai da shi zan, in ba shi ba za ta motsa ba. Yaya? Wa akwai sama da wannan? Magana ta ƙare. Kuma na sha faɗa. Duk inda ya kai da tsarkin ibada, sai annabi ya shirya ma ita a Ƙur'ani za ta yi. Sai ya shirya ma ita hadisi za ta yi. Sai da motsinsa mai sallah ike iya sallah ya motsa ta. Sai da motsinsa mai azumi ike iya motsi motsa shi. Sai da motsin annabi mai haji ike iya haji motsa shi. Sai da motsinsa mai zakka ike motsa ta. Sai da motsinsa la ilaha illallah. Kai bawan Allah kake faɗa ka motsa ta. In ka zare shi da Allah ya ruguza ma aiki. In kuma da akwai a gayin sallar da za a yi ba annabi. Akwai ta? Fatawa nake. Ku yi tunani dai. To wannan ko aka ce Allah shi ya halicci kowa kuma annabi bawansa ne. Ya ce sallar da za a yi mun in ba shi ni Allah ban yarda da ita ba, ban karɓe ta ba. Wallahi in kai sallah ka zara annabi sai Allah ce ku nan naɗe ta. Kamar yadda ake naɗe sabon tufafi. A naɗe sai Allah ce ku daki fuskarsa da ita. A gun Allah kai munafiki ne. A gun Allah kai azzalimi ne. A gun Allah kai fasiki ne. A gun Allah kai fajiri ne. A gun Allah kai kafiri ne. A gun Allah kai mushriki ne.
To akwai abu kamar annabi? Wallahi yanzu dai ka zo kai sallah, kana sallah, duk inda Allah ya ce a faɗa ka zare shi, kai kallon da za ku yi da Allah. Kaga magana ta kare kenan. Ashe kenan shi annabi shine magana isun karɓar ibada Allah. Shi dai sa kake ganin shi annabi dole sai an tafi da shi. Eh, ayi haƙuri. Ko ba haka ba? To ƴan uwa, shi yasa ka ji na gaya maka. Tilar dole a tafi da annabi. Allah subhanahu wata'ala shi yake sa shi. Ba wanda ya sa annabi ba. Allah ne ya ɗauke shi ya cusa shi a ibadarsa. Da ba shi sa shi wani ya sai sa shi. Waye sai sa annabi? Sai Allah. To Allah ne yake bashi martaba, yake bashi daraja, yake bashi matsayi. Kai kuma bawan Allah me za ka sai ka karɓa? Ka runguma ka ji daɗi kai murna. An girmama kama a ce wannan annabin ka ne. Na rantse da Allah duk annaba suna sha'awar ina ma su ƴan fadar manzon Allah ne. Annabi Nuhu alayhi salatu wasalam da aka yi man ruwan tufa na mutanensa suka ƙare ranka ta kaf, sai mutum 83, yana da mutane sama da miliyan 2. Amma ya addu'a Allah ya saukar da ruwan duk aka halakar da su. Jirgin annabi Nuhu da ya jirgin sai arlatu, ka san arlatu gara, ita ce arlatu, da wadagatun, wadagatun tsaka kenan da larabci, wadagatun tsaka, arlatun gara, tsaka sai ta busa inda garas ta ci, sai jirgin ya fada. Sai ga Jibrilu, Allah ce ka sa idan Allah a cikin jirgin. Ice Jibrilu, me idan Allah? Ya ce sa Abubakar ana, sa Umar a can, sa Uthman a can, sa Aliyu ana. A'a, idan Allah su hudun nan, Allah yana da ido. Idan gara ta tona sai ta ga Abubakar sai ta koma. In ta to ta nan waccan ta ga Umar sai ta koma. Can ta ga Uthman sai ta koma, can Aliyu sai ta koma. Yaya? Wannan mazauna da Annabi Muhammad. Annabi Nuhu ce Jibrilu, wa'annan annaba ce ba annaba ba ne. Almajiran wani annabi, mayaƙan wani annabi, askaran wani annabi ne, ma'aikan wasu wani annabi ne, ‘yan fadar wani annabi ne, almajiran wani annabi ne, kumandojin wani annabi ne. Ya sunan? Sai ce Annabi Muhammad. To dan Allah, Annabi Nuhu sai ce a'a, suke da wannan matsayin eh. Sai ce to Jibrilu a gaya Allah a sa ni a cikin su, a sa ni a cikin su Abubakar Siddiq. Ka ji wannan annabi yana daga cikin ulul azam minar rusuli, babban annabi ne. To amma kalla iko ɗayan a sa shi a sahun su Abubakar. To dan Allah ku al'umma annabi ba za ku ja kanku ma kunne ba? Allah ya muku baiwa ba ku sani ba. Duk al'umma annabi masoya manzo Allah ma sallah guda biyar fa ba su da wata matsala, an game musu hisabi ran alkiyama. Annabi bai bar Allah ba sai da imai da mu yan aljanna. To kai ba za ka ma so annabi ka riƙe shi ba, kai masa salati, ka yabe shi, sai koma kan dakali. Allah da an faɗi darajarsa ta kaɗa ma kai sai ka je kana sun zurfafa. To kai da ije roƙo ma aljanna zurfafa yi. To baka kula da wannan aljanna Allah kai saka sai ta. Me zaka bi Allah ya baka? Wallahi babu. In don ibada ka ce na rantse da Allah baka isa ka shiga aljanna ba. To amma Allah ya hasko ma bawansa ya ce ka riƙe ni Allah ba wani abu da za ka yin ƙar da shi. Wannan abun ina jin daɗinsa. Allah ce in kaf annabawa da mala'iku sun taru a buɗe suna ta bauta mun, Allah ce ni ban karu ba. Dama ba su haka nake, da na kirkire su ma haka nake. Ice in sama da ƙasa kaf ba mai imani haka nake. Ba za su ƙara ni ba, ba za su rage ni ba. Wannan abun da Allah ya faɗa duk mai hankali tsaya yake nutsu. In kana ibada kana fuffuka tsaya ka nutsu malam. Yana da dakarun da suna nan a gabansa ba amfani ike da ita don ta ƙara shi ba ibadarsa. Ba kamar irin ka ba ne ɗan adam.
Kaga wannan abin da Allah ya faɗa, to ya gama da kowa. Ba wata takama da zaka yi ta ibada kaga kafi wancan, wai ce kafi wancan. Sai ga mutumin da yake wulakantacce ne kana rena shi, Allah ya fi son sa fiye da kai ma. Wallahi kuwa ka gani, kai kuma kana ganin kafuwa da abun Allah ba haka ba. Ka tsaya ka canja tafiya. In za ka kakkai da kanka kuma. To haka tsarin Allah yake. To Allah subhanahu wataala ima baiwa ka rinka rena ta. Yanzu kai in ɗan adam yana da hankali da nutsuwa a wannan al'ummar, har akwai wani mutum da zai gano wata matsala a shashin annabi? To mutanen sai su kuma na sha faɗa baki. To ba shi ke wannan ba? To ai shi ke irin wannan shirman ai. Su wallahi tallahi malam, in ka je cikin Laraba, ka je inda ka je haji ko ka je umara wannan Madina ko, wallahi gani za ka yi malam har yana addu'a ina tawaye ina haka. Haka ba za ka sana yi ba. Sai da ka dawo garinku Najeriya, sai ka ji bakin mutum yana wani wasu maganganu da ma bai kamata ba. Eh, ba shi na rashin sanin ai. Ai duk wanda na taɓa gaya muku, hular annabi zaranta ka zaro shi, in mutum bai san darajarsa ba rabu da shi. In dai bai san darajar, rabu da shi kawai. Saboda me? Idan aka ce ga hula annabi, to kallaci mai hulas, sai a ce kana da ilimi. Amma da ka kalli hulas sai a ce a bai da ilimi. To haka ne ai. Da Allah ya ce in an bauta mun ban karu ba, ai shi ake kallo. Allah mawadaci ne, me za ka bashi? To kalli wadata sai ka ce eh haka ne. Amma kalli ibada baka fanci a wani abu ai, ba haka ba ne? To shine tsarin abu. Komai na Allah a tsare yake. To ka ji dalili. Shi sa to ɗan uwa, duk taron da aka ce wannan taron taro ne na annabi, kar ka shige, tsaya ai da kai. An gane? To Allah subhanahu wa ta'ala da ya faɗi wancan kalmomin guda biyu, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, sai ya ce fa bi zalika falyafrahu. Saboda wannan a ce gashi annabi ne mai falala wanda Allah ya yi komai dan shi, sai Allah ya ce kai lalle ku yi farin ciki, shi ya fi cancanta ma ku tare, a ce taron waye? A ce taron annabi Muhammad. Shi ne bi ne bai tun wani taro da za ka yi na wani mutum, kowaye shi a duniya, bai kai taron annabi Muhammad. To me zai isa ka soki wancan taron na annabi, wannan baka soke shi ba? Sai kai ilimi da wani abu, ko ba haka ba? Sai ka ah, wancan taron fa dan annabi aka ce, ya fi uwata, ya fi ubana, ya fi komai nawa, kuma shi kullum a ibada ta sai na yi da shi, in ban yi da shi ba Allah ya kore ni, ya watsar da ni. To ya za a yi taro don wannan in zan ibada sai na saka shi a ciki? Hikima fa Allah bai dan kan mu shirka. Ai a baya ba wani annabi da Allah da ai kiransa ai kiran annabi. Na taɓa gaya muku. Ba akwai wanda za a ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Isa, ka taɓa ji? A zo ibada a faɗi wannan? To Allah shi kaɗai ake bautawa. Da ya tashi da hikimarsa sai ya ɗauko annabi, sai ya soka shi a ciki, sai ya ce ni Allah ne, kai bawa na, amma ka a bauta ma ɗin, amma a sa min kai a ciki. Kuma sa ka a ciki ɗin me?
La ilaha illallah.
Amma da yake Allah gwani ne, sai ya canja ƙwaƙwalwar, sai ya soko shi, ya ce duk abin da zai motsa sai da shi. Ba gashi ana sa annabi ba, me za ka yi baka sa shi ba?
La ilaha illallah.
Mu ba ma ɓoye ɓoyen karatu, ko ba haka ba ne? Dan me? Dan kada mu al'ummarsa mai shirka da shi. Shi sa Allah ya ce duk abin da za ku yi mun ku sa mun shi a ciki.
Sallallahu
Ya ce ma ku bi ni wa ɗi'ullaha, ya ce wa man yuɗi'ir rasula. Haka Allah ya ce.
Kenan.
Ya ce qul ati'ullaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Ka gaya wa duniya duk irin biyayyar da za ka yi wa Allah, ka bauta mar, ka kyautata ibadarsa, kowace ka yi, sai ka samu naƙasa a wajen bin annabi. To ka san sunanka?
La ilaha
Kafiri. Amma Allah ne faɗa. Qul ati'ullaha war rasula. Ka ce ku bi Allah abika. Fa in tawallau, in suka ba da baya ga barin binka kai, Fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah ya ce ni bana son kafiri ma. In dai ka rena annabi to agun Allah kai kafiri ne. Ka rena annabi? In ka rena shi kana da mafita? Kana da madafa? Kana da mafaka? Kana da malaba? Kana da garkuwa? Kana da mai taimakon ka? Ba ka da shi. Annabi shi ne kawai. Shi sa to ƴan uwa wajibi ne mu da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana baiwa al'umma annabi ne. Kuma na taɓa gaya muku san annabi sai Allah ya tantance ka. In ka ji kana san annabi to Allah ya zaɓe ka, to gode wa Allah. Wani ina nan da ya ga an yi taro akan annabi sai hankalinsa ya tashi. Na rantse da Allah da ya ji ana faɗar darajojin annabi hankalinsa tashi yake. Wani ma sai ya ce tatsuniyas. Na ce to ai ba haka aka cewa da Allah ba? Qala asatirul awwalina, da aka faɗi Allah, aka faɗi Allah. Sai kafirai suka ce ai wannan tatsuniyar dace. Allah da babu shi. Haka suka faɗa. Shi sa idan su ma sun faɗa kan annabi kan su faɗa an faɗa kan Allah. Shi sa mu idan mutum ya faɗi irin wannan mun san akwai wanda suka fi shi fitina. Magana su bata kare ba. To wallahi har yanzu haka yake a rubuce. Allah ka tsare mu. Wannan tuntuɓe bala'i ne, musiba ne. Shi sa in kaga ana taro dan annabi kar ka tsallake, tsaya a taron. Kai ma yi rawar gani a gun. To kai ba annabinka ba ne? Shi wanda ya taron annabinsa ne shi kaɗai? Na kowa da kowa ne. Mai rabo sai ya shiga. To Allah ya samu dace. Isa ƴan uwa muna magana akan salati. Ya zo a cikin tahiya ta sallah. In kai tahiyar sallah kai salati Ibrahimiyya.
Dole.
In ba za ka iya ba kai goron salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. In ba za ka iya ba Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. In za ka iya ka kai salati Ibrahim har ƙarshe. Ka san shi addini sauƙi ne da shi. Addini baya tsanantawa. In baka san yadda zaka ba sai kai takaitacce. Dama haka ake yi. To falalar salatin annabi na gaya muku wayancan sunayen na annabi. To an gane akwai falaloli kala-kala. Wata rana mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam ya zo wajen manzo Allah. Duk sadda Allah zai aiko Jibrilu, tsaya ka ji. Sai ya ce in ka je ka ce ina gaida shi. To dan Allah, dan wannan Allah zai rinka cewa yana gaida bawansa. Ai kaga ai girman ba ƙarami ba ne, girman ba ƙarami ba ne. Shine tila dole mutum ya tsaya ya nutsu, ya san cewar annabin nan wanda Allah yake cewa ina gaida shi, gaisuwa fa da Allah yake ba tafi tattara ku ba ku aljanna. Wannan gaisuwar ta Allah. An gane? To ice in ka je ka ce ina gaida shi. Allah ya ce bayan haka ka ce masa duk a cikin al'ummarsa wannan iware ya yi salati ƙwaya 1000, salati 1000 kacal da irin yanda ka iya salatin. An gane? Ka san duk wanda zaka ji ya ce ai salatin annabi salati ibrahimiya ne kawai, ba haka ba. Duk waɗannan salatin. Kuma gashi salati ibrahimiya a shekara nawa ma aka san shi? A shekara nawa aka san shi? To ai tsaya nan da shekara 100 yana rubuce amma ba a yin sa. Ka san wanda ake yi? Salatul fati. Da shi da salatul sabiki su aka fi. Sannan daga baya sai salati tuna jina ya shigo, sai salatin nari, sai kuma wannan salatin na Sayyidi Ali. Sannan salatai kuma suka yi ta furfutowa haka da sauransu. To da Allah, in Allah bai karɓe su baya, za ka ji ana yin su. Abubakar ya salati nasa personal, Sayyidina Umar ya yi, Sayyidina Usman ya yi, Sayyidina Ali sun yi, sun tashi a gaban annabi sun yi. Sayyidina Abubakar ya tashi, Allahumma salli ala nuril haqi wa ala alihi wa ashabi wa sallam. Ya zauna gu ɗaya, sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a gaya ma yana gaida kai, yana gaida Abubakar Siddiq. Sai ce Jibrilu ya aka yi? Sai ce yayi wani salati, ya ce Allahumma salli ala nuril haqi, Allah ka yi salati a bisa haskenka na gaskiya. Waye? Sai ce Sayyidina Muhammad wa ala ali wa ashabi, ka sa ahalin gidansa ga sabon sana'a sa su. Allah ya turo yana gaida annabi, yana gaida Abubakar Siddiq, Da wannan salatin da yawa annabi. To sai ka ji. Annabi ijuyo sai ce Abubakar Allah yana gaida ka. Ya ce Rasulullahi ai ban isa bai kama kafa annabi. Sai ce ai isa ta ce ta isar da isar ka abun Allah. Ka ji yanda annabi ce masa isa ta ce ta isar da isar ka abun Allah. To in ka riƙe annabi wata isa ce Allah zai baka kai a kanka. Haka ne ko ba haka ba ne? To ƙarshe sai annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce wancan hadisin da na faɗa, duk wanda ya karanta salatin annabi guda 1000, Allah subhanahu wata'ala ya ce a rubuta sunansa a kai masa. An gane? Allah ya ce Jibrilu, wayanda suke wannan salatin 1000 ɗai a rataye mun su a jikin lauhul mahfuz. Allan Allahu. Duk wani mala'ika da ike wajen ya salati 100,000 da wannan salatin. 100,000 an san adadin su? Mala'ikun da suke lauhu da kalam waye san adadin su? Kowa ya salati 100,000 a cikin su. Allah ce ran alkiyama wannan bawan karata ya mau wannan salatin da ya guda 1000. An mayar da shi 100,000 ɗari ɗari. Allah ce ni san adadinsa. Da shi zai zo gaba na ran alkiyama. Za ka zo gaban Allah da wannan salatin ka cuta? Zai yiwu? Ka yi dubu Allah an san adadin da zai ma? Ga mala'iku can ya kirkira ba su da adadi, ya ce kowa ya ma 100,000. Ai kaga yaya? Ba a dace ba? To al'umma annabi ne suke da wannan darajar. Ba wani annabi da Allah iware ce ku yi masa salati zan muku salati, babu shi. Ba wani annabi da Allah ce ku yi salati mala'iku su yi muku salati, akwai shi? Shi kaɗai ne tallin tal annabi. To kaji annabi sai ce wannan ikaranta wannan salatin na Abubakar Siddiqu, Allah ka haɗa shi da Abubakar, Allah ka jingina ma Umar, Allah ka jingina ma Usman, Allah ka jingina ma Aliyu, Allah ka jingina ma Habibuka Rasulullahi. Kai wasa da shi? To sai malamai suka ce to wannan salatin na Abubakar Siddiqu, Allahumma salli ala nuril haqqi sayyidina Muhammad wa ala ali wa ashabi wa sallam. Kaga wannan salatin kurnuwa yake. In kana so a ran alkiyama ku tashi da Abubakar, Umar, Usman, Ali da Annabi Muhammad. Da salati na an baka. An baka. Eh, sai ka dukuba. Allahumma salli ala nuril haqqi sayyidina Muhammadin. Ka ji karatun nan. Wa ala alihi wa ashabi wa sallim. Ba shi da wahala akan harshe ko? Dan nan zaka yi shi. To sai malamai an gane akwai shak malam suka yi raju. Malami ne. Sai ce idan kana son duk wata buƙatar ka Allah ya biya ma bayan waccan, ka karanta salatin nan ko ka yi aikasha ko ka yi damdamu, ko ka yi 4444 ko ka yi 7777. Ba shi ne damdamu da aikasha ba? To wanda kaga za ka yi ga fili nan a buɗe. Shak suka yi raju kenan. Sidi Abdulkadiri radiyallahu ta'ala anhu ya ce duk wanda ike so ya tashi a tutar waliyai, la ilaha illallah, jikan annabi Muhammad ne, jikan Husaini ne, Husaini dan Fadima ne, Fadima yar manzon Allah. Ka san ko yaya? Ka san shi Sidi Abdulkadir babban wali kuma shi ba gargada a tafiyarsa, zallan jinin manzon Allah ne. To wannan salatin na Abubakar Siddiq ya ce idan kana so Allah ya tashe ka da waliyai, ya tashe ka a tutar agawasu gausi gausi da akaɗabu masu yi wa waliyai shari'a, a tashe ka a cikinsu da shuhada wanda suka je filin yaƙi da annabi Muhammad suka yi shahada. Kana so a tashe ka da Abubakar, Umar, Usman, Ali, a tashe ka da jaddi Rasulullahi. Ya ce kakana annabi Muhammad. An ji shi da Abdulkadir kenan. Ibn Musan Juki ko Ibn Musan Joni ɗan gidan Ummul Hairi radiyallahu ta'ala anhu. Eh, ya ce in kana so ai ma wannan to karanta wannan salatin. Ka san ma shi abin da ya bayar 11,111. Shikenan ya ce duk za a tashe ka da wayannan. To dan Allah dan annabi in bar da manzo Allah wa za ka yi wannan salat? Wannan salatin ba in ka raba shi kullum ma kai 1000 Kwana 11 ka gama. A tashe ka da su Abubakar, su Umar, salatin Sayyidina Abubakar Siddiqu ne. Ya yi a fadar manzon Allah, a kansa Allah ya ce yana gaida shi. Ga annabi, ga falalarsa. Waye Abubakar? In ka ce ba za a yi salati ba kowanne, to ga Abubakar ya yi a gaban annabi, har ma Allah ya ce yana gaida shi. To kai ya za ka yi da karatu? Ai dan kullum na faɗa, idan ka ce littafin malamin ka za ka yi shi kaɗai, da adi za ka yi. Ka ɗauki na malamin ka da wani malamin ka ma karanta. Haka annabi yake, ai faɗi ne da shi. In ka ce wancan za ka yi, barna za ka yi. Yanzu akwai littafin da na duba, na rantse da Allah, dan mu a matafiyar mu ta annabi Muhammad, ba ruwanmu da kowa da kama sunan, ba ruwanmu. Annabi, annabi, manzan Allah, rasulullahi, to a nan muke mu. Da in na rinka zaƙulo muku kusakurai, to ba wannan ce ta kama ba. Kawai abin da ya kama ya haɗa ƙaunar manzan Allah kawai ya ishe mu. Mutane ai ta shiga ana tafiya aljanna, wanda muke so kenan kawai. Dan kana jin wani littafin ma ka karanta shi, wallahi wasu littafan in na duba su ajiye su nake kawai. Da na ga abin da ka dogara da shi a ciki, na san barna ne ta addini, sai in ƙyale shi. Duk littafin da ko yaro ne ƙarami ya faɗi falala annabi na gani, sai na ɗauka kuma sai na faɗe ta. To ai na san ta annabi ce falalas, ba ka ba ne? To yasa ƴan uwa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Manyan sabon manzo Allah aljanna fa aka ba su, amma kullun tunanin su yaya za su yi da annabi, yaya za su yi da annabi. Sun ƙaunatar, sun ƙaunatar, sun shige shi, amma kullun gani suke ba su kai ba. To bare kai na nesa da kullun abu Allah, ko bare kai na nesa, su fa kat ne, su almajiransa ne a sun yi da'ira a gabansa, yana zauna kafa yana kallo, suna kallonsa. To yanzu kai wannan fuskar kana kallon ta, kaga kallo malam, me zai dame ka saboda Allah? To yasa wajibi ne musulmi idan ya ji falala da daraja ta annabi, ba komawa gude zai kushe ta ba. Allahu ne ya bashi, kuma in Allah ya baka abu, to wallahu galibun walakin na akasaran nas. Allah ne yake da rinjaye akan abin da ya sa gaba. Allah ya sa annabi Muhammadu zai cika duniya, kuma ya cika. To ya cika, ko ba haka ba? Ƙaunar annabi ta cika duniya, yanzu ta kai ma yayin san annabin ake. To ya za ka yi? Na soki wannan abun, na ga ya ci gaba. A'a, na kuma sukansa ya ci gaba. Sai ma aka ɗauko abun da da babu, gwalagwalansa ake faɗa. Sai in ce to wannan yin Allah ne, ba ruwa. Wallahi sai in zame, sai in zame. Ai tun ana sukan maulidin annabi, yau ga maulidin annabi kowa yake.
Gida gida.
To ko ina da ko ina. To kaga magana ta ƙare, saboda an gano ba shi ba ma mutane haka ba tarkace yi musu ake. To kuma yaya shi annabi? Me yasa muka gano cewa in kana magana akai muka ce to ai maulidi ma Allah ne fara yi? Ka san da na fara bincike, wallahi sai da na gano Allah ne ya fara maulidi. Ka san ana son ka zurfafa jannata kunnata sai an au wai me ake a maulidi ne? Sai na ga ai abin da ake ma Allah ne yayi abin. Na yanzu jaddada haske yi, ba wani mutum wanda ya sai ce ya ƙara darajar annabi, wallahi ba shi. To kuma ba wanda isa ya sa jinjiri yi magana, ko akwai shi? Waye sai ya sa dabba ta magana? Waye sa wata izo ya tsage? Wa zai isa ruwa irin a magana, iska ta magana, bishiya ta lankwashe ta gaisuwa? Duk mun gani a haihuwa annabi. Allah ya taso annaba su zo, mala'iku su zo. Sai da Amina ba ta san su ba, amma ta rinka faɗa su one by one. To magana ta ƙare. To gashi duk wanda zai zo sai mu ce ga littafai nan, mu hujjar mu ga su, zo ka buɗo. Ka buɗa ka karanta ka fassara, ko ka ja mu ko a gwajab gwajab ne. Eh, mu fassara haka, ko ba haka ba? To kaga ashe mu ƴan uwa, wallahi tallahi sai mu gode wa Allah. To wannan salatin Abubakar Siddiq ke, masoyin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Shi yasa Abubakar Siddiq gwarzon sahabin Annabi ne, kuma mai ƙaunar Annabi. Da Annabi ya motsa sai ya ce ya Rasulullah, me za a yi? Mai kuɗi ne, ya bar kuɗin da mata Ya bar su, da 'ya'ya ya bar su, gonaki ya bar su, iyaye ya bar su, mutanensa ya bar su, kasuwancin ya bar su, izaɓa Annabi Muhammadu. Duk abin da yake da shi Annabi ya mallaka shi. Bai yi ba? To ba a yi ba shi ma? Shi ne farkon Atiku minan nari. Ai sunansa Atiku. Annabi ya ce anta Atiku minan nari. Kai yau an yanta ka daga wuta Allah. Tun a Maka aka bashi Atiku. Bai samu ba? To ka gani kuma izo Madina aka yi ta bashi aljanna. To dan Allah dan Annabi irin wa'annan sahabban ba su za a koyi da su ba. Yasa kullun ƴan uwa muke cewa da bayan Allah, Annabi in ka riƙe shi ka tsira a duniya, ka tsira a lahira. An gane? Shi yasa yan uwa wancan bawan Allah Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY nake cewa da ku, kun san mu tsarinmu idan mutum a zamanin manzo Allah Abubakar Siddiq akwai masu kansa, sai da Annabi zo ce duk wanda ba san Abubakar ni ne baya so, duk wanda ba san Umar ni ne baya so, duk wanda ba san Usman ni ne baya so, duk wanda ba san Aliyu ni ne bana so. Aliyu, Abubakar, Usman, Ali ku zo. Annabi tara su ya ɗau mayafi irin lube su biyar. Abubakar, Umar ku yi haƙuri, Usman, Ali ku yi haƙuri, ku nawa ne ni naku ne. Inda na rufa muku mayafin nan haka zan rufa muku a gaban Allah ran alkiyama. Saboda ya ji ana wani su kansu da Abubakar an ce kaza dan Annabi sai yayi, sai ake cewa ai kaga irin ta shi dai yayi gwaninta gaban Annabi. A'a, Annabi ya ce ai abu ba za ka gwaninta ba. To yasa ka ji na gaya ma SKY Alhaji Kabiru Sani Kwangila, Allah saka mata alheri. Na ce a duniya wani mutum ne ɗaya ni shi na gani. Ai na yi bincike har a wannan kwamfutar da ake faɗa na sa an tattauna ban ga na biyu ba, shi kaɗai ne mai irin wannan siffar. Allah ya saka mata alheri. Na ce kuma a duniya shi ɗaya, a Afirka ma shi ɗaya ne. An gane? A Najeriya shi kaɗai ne. An gane? Na ce kuma a Najeriya ma ɗan Kano ne. Ɗan Kano, ɗan Kano municipal. Ɗan Yakasai, ɗan gidan Alai Sani. Ka gane? Shi kaɗai ne ya ɓalle ya fito ya ce da kuɗinsa, yana da kuɗi, ina da kamfaninnikansa, amma sai i zaɓi Annabi Muhammadu fiye da komai. Ya ce kuma wallahi duk na sha gaya muku, akwai waɗanda ne suke ganin cewar ai ka je ka ci da abinci ma ka samu aljanna, ba sai ka yi ta Annabi ba. Ka je ka gina gidaje ka bayar dan Allah ba sai ka yi ta Annabi ba. Allah kuwa akwai wanda ka je gina makarantu ba sai ka yi ta Annabi, gina masallatai ba sai ka yi ta Annabi. Shi da ya tashi sai Allah ya haska masa. Ka san hasken da aka bashi? Da farko kaga zai ba da gidajen, ka ce mun ɗaya, zai ba da makarantun, alaramomi na ƙur'ani ya taimaka musu, makarantar islamiyya ya taimaka mata, ya ba da motoci, ya ba da mashina, ya ba da kekuna. Kana ji na wannan? Idan sallah ta zo shanu ike rabawa, raguna ya raba su. Ka gane? In ya tashi biyan aikin haji da umara, la ilaha illallah, kamar ka shiga nan gidan ka fito ya fi sauƙi. Kuma wallahi ba zaɓe, da gaban ka ya zo ce shiga ka tafi. An gane ko? To ka ji abin da yake abinci ibada ɗanye, ibada da fafe, kuɗi kuma ibaka ice dan Allah kai haƙuri, yana sun kama yana yi haƙuri. Kai bar da shi ake wannan. Kuma idan ka je za ka tadda shi a cikin waɗanda ba ka zato. Mata sun taru, maza sun taru, yi wannan yi wannan, sai ga gurguwa fa a ƙasa, sai ce ke ko an aure ki, dan ya faranta mata rai. Tai ta munna ita kuma ya mata magana, babban mutum kamar sai mata ba za ta ji daɗi ba. To haka Allah yake so, duk yana yin wa'annan abubuwa. To da ice wa'annan abubuwan sai Allah ya haska ma wani abu ɗaya. Allah ya ce to tunda kayan da muke so ba mu zaɓe ka, sai ya bashi ƙaunar Annabi Muhammad. Bai dace ba? Sai ji a zuciyarsa Annabi Annabi kawai. Sai ya ware ranar Litinin ice duk wani malami bai yanke ba, in dai kana da Annabi Zo ka gaya mana darajarsa. In kana da sabon annabi, zo gaya mana falalarsu. In kana da matan annabi, zo gaya mana darajojinsu. Idan kana da Ahlul Baiti, zo gaya mana su. Idan kana da auliya'u, zo gaya mana su. In kana da gidan iyayen Annabi Muhammadu, zo ka gaya mana su. Da ya tashi sai mutane a Sokoto aka bashi tutar kai ne khadimu Rasulullahi. Bai ci ba? Bai dace ba? Mu ma a nan zawiya an bashi. Ko kun manta ne? Ba bashi ba? Khadimu Rasulullah. An gane? Sai aka sake bashi garkuwar iyayen Annabi Muhammad. Wani ya fito ya ce iyayen annabi ‘yan wuta ne. Kana ji na? Sai i fito shi kuma ice to a zo a faɗa mar darajojin iyayen Annabi Muhammad. A ce dai ga wani annabi wanda Allah bai irinsa ba a cikin mala'iku. Bayan bai irinsa a mala'iku ba kuma duk ya fi mala'iku. Bai irinsa ba a cikin annaba, duk ya fi annabawa. Bai irinsa a cikin manzanni ba, duk ya fi manzanni. Bai irinsa ba a cikin mutane, duk ya fi mutane. Bai irinsa ba a tarkacen kayan Allah alat, irin su sama su waye da sauransu. Ƙarshe ma Allah ya ce shi aljanna ne ya fi aljanna. Duk wani mutum annabi zai cece shi. An gane? Duk mai shiga aljanna ta hanyar annabi zai shiga. Duk wani mai martaba da martaba annabi samu martaba. Dan Allah akwai kamar uwa da uba nasa? Akwai kamar iya manzo Allah? A ce ba kamar sa a saman Allah ba azalimi ba ne. Ya ɗauki ajiyar annabi ya bewa sai da Amina ta ga mala'iku, ta ga annabawa su ganta, Allah ya tattare ta, ya rene ta, ya ba ta ajiyar manzon Allah. Ta ɗau ciki da shi, ta haife shi, ta shayar da shi, ta goya shi. Haba mala, ka zama adali mana. Eh, adalci. Ko ban ce ma wannan matar ya aljanna ba ce za ta yi rabon aljanna, ai kai ka san Amina ya aljanna ce. Haka ne ko ba ka ba ne? Ka zauna da annabi an baka aljanna. Yaya? To ya kuma ita? Sai dai Abdullahi, Allah ya ɗauki annabi ya sa tsatsansa, an yi aure shi da sai da Amina. Ba a taɓa samun uba a duniya kamar sai dai Abdullahi. Ba akwai kamar sa. To chairman SKY sai ya ce to shine garkuwar iyayen Annabi Muhammad. A zo a gaya ma darajojin iyayen. Aka fito malamai suke tai. To na taɓa gaya muku idan aka tashi ranar alkiyama, ai ne muku bayanin iyayen annabi, abin da za su zama a cikin alkiyama. A ce ga sai da Amina, ga sai di Abdullahi, an gane, ga Annabi Muhammadu a tsakiyarsu. Ya tashi ice kai waye ce garkuwar iyayena ne? A ce SKY ne. Annabi ce yana ina a ran alkiyama? Allah ai ba ai wa annabi hidima, Allah ya kyara hidima haka. A ce gashi, annabi ce zo, ya ce baba, baba, wannan Garko ya hana a taɓa mun, yau ni ma ba zan bari a taɓa shi ba, ba zan bari a taɓa mahaifiyarsa da mahaifinsa ba, da ƴaƴansa da matansa da masoyansa da danginsa. Annabi zai iya ba? Wuta ma fa ike shiga ya ciro ƴan wuta daga wuta, wanda ma suke zunubi ba. To ya mai san Annabi Muhammadu, mai kashe kuɗinsa kawai akan ayo manzon Allah hidima. Haba malam, ai yayi. Me yasa na ce za a samu masu koyi? Sai ga Alhaji Abdullahi na Bichi. Eh, shi ma kaga sai biyo baya. Dama ina ƙaunar Annabi Muhammadu. Shi sa kullum nake cewa iri irin su ake so. Shi ma izo i hidima, ya hidima, ya hidima ta manzo Allah. Shi ma yanzu ya ɗau hidima, shi ma ya kai Maka, ya kai umara. Bai koyi da SK ba? Ko bai ba? Ina umara i kira na ice ya biya mun umara. Ice da maulidi in shirya in tafi. Don waye abun? Dan Annabi Muhammad ya kai abokansa, ƴan uwansa, danginsa, maƙota. In ka ga yadda ike yi, ai koyi ne. Ba gashi da ana faɗa an samu magada ba? Ko ba haka ba ne? Ga Alhaji Abdullahi mai basira. Shi ma kawai gani ana tiritiri da mota, Billahi lazi ban san shi ba. Sai aiko da mota sabuwa tar, ni na fara taka ta a Najeriya. Yace ga ta nan saboda Annabi Muhammad. Annabi zai ƙyale wa'annan? Ko zai ƙyale su? To duk wanda zai manzan Allah hidima, Allah sai masa. Da ku muka je gidan Hajiya Halima nan wajen gidan Isaka Rabiu. Na yi lacca, ina gama ta ce an biya ma umara, shi za ka tafi. Ba ka aka yi ba, dan wa ta bayar? To sa Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, abin da suke a fadar su Abdurrahman bin Auf. An gane irin wannan hidimomin suke yi. Annabi irin ka ba su pass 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 na aljanna. Certificate, certificate, certificate cikakke na ƙaunar Annabi Muhammad. To duk wanda yake son irin wannan ya ɗau hidima Annabi Muhammad. Shi sa ka ji kullum ina ta maimaita faɗar shi ciyaman Alhaji Kabiru Sani Kwangila. Wallahi tallahi kullum wai fa kakka tona wurin Litinin kawai ke kullum ka je gidansa a haka yake. Ko ba nan gidan sai ka da mutane. An gane? To kaga dole a yi musu addu'a. Allah ya saka musu da alheri. Yanda suke faranta, Allah ya faranta musu. Dukkan wani abin ki Allah ka tsare musu. Allah ka sada su da Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. To ƴan uwa, muna magana akan falalar salatin Annabi. Mun faɗi na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. To lokaci yayi. Za mu kwana ana. Saboda haka ƴan uwa, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da manzan Allah. In ka bar mu da Annabi ba rintsi, ba rikici, ba taɓarɓarewa. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.